A yau a wannan bidiyon zan nuna mana yadda ake amfani da Joylink ana samun kuɗi sosai. Ka tsaya kasance da ni step by step domin ka ga yadda zaka samu kuɗi a cikin Joylink. Amma kafin mu ci katse da bidiyon, idan kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo, idan da maka share zuwa ga yan abokai su gani su amfana. Idan kai haka, a duk lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Da farko akwai link na ajiye maka a description na wannan bidiyo. Idan muka san description ba ka taɓa sunan bidiyon nan, zaka samu link na Telegram Zairu TV1 da kuma link na WhatsApp group. Idan kana amfani da Telegram, kai za ka click akan link na Telegram. Idan kuma a WhatsApp ne, kai za ka click akan link ɗinka na WhatsApp. Idan a Telegram ne, kai tsaye zai kawo cikin wannan post ɗin, kawai sai ka click akan wannan link ɗin kamar haka. Kuma idan a WhatsApp ne, kai tsaye za ka join na group ɗin. Idan kai join, zan ajiye maka link bayan ka riga ka join. Sai ka zaɓi ƙasar ka nan gurin. Ga ƙasashe nan guda biyar wanda aka ba su damar su yi amfani da shi. Ina Najeriya, zan zaɓi Najeriya kamar haka. Sai na zaɓi yare a nan gurin, sai ka zaɓi English ko kuma wani kalan yare kake so ka amfani da shi. Sai ka zaɓi, na zaɓi English, zan danna akan yes. Bayan ka danna akan yes, zaka danna nan ma ka danna akan yes. Sai ka zo nan gurin, ko ina ka danna, ko wani button ka danna kawai, sai ka danna ina ka ce a invite nan, ko kuma ina ne zai kai ka inda zaka yi login. Dan ya kawo ka a wajen login nan, a nan gurin zaka zo ka yi register. A nan gurin zaka yi amfani da email ko kuma da phone number, lambar wayarka. Inda number waya ne zaka ɗau wannan, inda email ne zaka ɗau wannan, inda email ne zaka ɗau wannan na farkon, in kuma da number ne zaka ɗau wannan na biyu. So misali mu kaddara da number za mu, sai mu danna akai nan gurin, sai ka sa lambar wayarka a nan gurin, ka sa lambar wayarka nan gurin, sai ka sa password. Password kamar lambobi guda shida ko takwas zaka iya ka sa, ko lambobi ne a guda shida ko takwas, sai ka maimaita wannan password din a nan gurin. So sai ka scroll a nan gurin, zai dan baka dama ka dan yi verify. So a nan gurin kenan zai dan baka dama ka dan yi verify, sai kai ticking wani box zai baka nan gurin. So ne network ina dan abu zai baka wani box, sai kai ticking akan sai ce success. Shikenan, sai ka danna akan create account. Kana danna akan create account, za ka ga register ka ta yi successfully. Bayan ka kammala register kamar haka, so ni already ina da account, kai tsaye zan login na account ɗina kamar haka. So bayan ka login na account ɗinka kamar haka, zaka tarar da sun baka welcome bonus ₦750. Amma akwai ana yin download na application a home, zaka ga ce kai download na application zai baka 150. Idan kai downloading sai kai login, zaka ga sun ƙara maka, shine zai hada zai zama ₦900 a matsayin bonus kenan. So abu na farko da zaka yi shine zaka zo ka danna akan, zaka fara task ɗinka, zaka zo ka danna akan wajen task ɗin nan kamar haka. Idan ka danna a wajen task ɗin nan kamar haka, so zaka danna akan wajen task kamar haka, zaka zo ka dabi a login a phone number din, login a phone login ɗin nan kamar haka. Idan kana kan phone login kamar haka, zaka zo ka zaɓi lambar da zaka yi linking da ita na WhatsApp. Idan kana da WhatsApp wanda baka amfani da shi, zaka yi amfani da shi kai linking, saboda ana banin ana samun kuɗi. Zaka nemi WhatsApp ɗin da baka amfani da shi kai linking domin ake ɗora talla ana biyan ka. Idan kuma baka da WhatsApp ɗin da aka yi linking, akwai bidiyo da na yi akan yadda ake samun free WhatsApp number. Sai ka duba kasan channel ɗin nan, zaka samu bidiyo yadda ya yi bayani akan yadda ake samun free WhatsApp number. So ni kai tsaye zan sa number wayata. So ni ma zan yi amfani da free number ne. So zan sa 225 kamar haka, sai yanzu in sa wannan free number ɗin da na kwafo. So misali zan sa a wannan number da na kwafo, wannan free number ne. So bari in sa 225, bari in je in dan cike ta. So ga nan zan amfani da wannan free number ɗin kawai, sai na zo in danna akan a WhatsApp web ɗin nan kamar haka. Idan kana akan WhatsApp web, zaka jira zai ɗan yi loading, zai baka code wanda zaka je kai linking. So bara mu jira su ba mu code ɗin da za mu je mu linking. So ga nan wani pop-up ya faɗo, zaka iya copy na wannan 77 ɗin kawai, sai ka danna akan wannan pop-up ɗin da ya faɗo a sama, sai ka je kai linking. So zan danna akan a confirm ɗin nan, sai danna akan wannan a use mobile data ɗin nan, sai yanzu in saka wannan 77 ɗin. In kai copy kai zaka yi paste nashi. So kamar yadda kuke ga na sa a hankali, zaka jira ya maka login. So wani lokaci da network ɗinka baya da ƙarfi, za ka ga login ɗin baya yi. Amma idan kana da network mai ƙarfi, za ka ga ya maka successfully. Amma idan yana baka matsala, ka iya cire shi a return, ka sake wani receiving OTP ɗin, don ka sake yin relinking, za su sake baka wani OTP ɗin 77, sai ka sake login idan yana baka matsala wajen login. So mu bara mu jira ya muna login. So kamar da gani ga ne WhatsApp business zai buƙaci ka ɗan save na device, sai ka rubuta kuma me kawai, sai ka kan save. Zaka tarar WhatsApp ɗinka yana active. Kawai sai ka minimizing ka koma ciki, za ka ga ya ce login successfully. So ko account nawa kake da shi, haka za ka yi linking. Idan na dawo ɓangaren account, za ku ga na linking na account da yawa. So ga nan na linking na account guda uku ne. So amma a hakan zan ta ƙarawa ne ina linking. So ko account naka sun kai guda nawa ne, in ma na free number kake samu, za ka yi linking nasu ne kawai, kana ana ɗora talla ana biyan ka kuɗi, kai ba ruwanka. So bayan ka gama da wannan ɓangaren, za ka dawo kan home ɗin nan kamar haka. Idan ka dawo ɓangaren home ɗin nan kamar haka, ga wani guri ina aka ce invite task ɗin nan kamar haka. Idan kana kan invite task kamar haka, za ka zo ka copy na wannan link ɗin kamar haka. Idan ka copy na wannan link ɗin, za ka share na WhatsApp group, Facebook group da dai sauransu, ko kuma dai kai save referral. Idan kai copy akan wannan link ɗin kamar haka, za ka share nashi WhatsApp group, Facebook group da sauransu. Duk wanda ka gayyata akwai commission da ake samu after 24 hours. So bayan ka gama da nan, zaka dawo ɓangaren home. Shi kuma yadda tsarin task yake na tsarin standing machine, misali ne linking na account guda ɗaya ko biyu ko uku. Misali bara ya gama buɗewa, network ɗin namu yana ɗan ba matsala. So tsarin standing machine ɗin nan yadda yake aiki shine, misali kai linking na account ɗaya, ya kasance minti irin 18, za a fara baka ₦45. Idan Idan ya ƙara wasu mintuna, adadin mintuna, minti 75, 30, 300, minti 500, ya danganta da a baka 75, 120, 200 da har 450, gaba ɗaya total dai 915. Shi kuma wannan scan QR code, scan code task nan, misali kai linking na account guda ɗaya, biyu, uku. Misali idan kai linking na account guda ɗaya, so za a baka ₦100. Idan kai linking na account guda ɗaya, za su baka ₦300 ne zuwa 450. Account guda ɗaya za su baka ₦300, account guda uku ina tunanin 450. So haka ne, ga total shi ma 350. Amma yadda tsarin yake, in ba sun canza ba, account guda ɗaya ₦150, amma wannan sun ce 300. So kuma dai me Allah ya sada mana alkhairi. Shi kuma wannan team task ɗin, kamar da kuke gani, shi kuma misali idan ka gayyaci mutane active, sun kasance active, kamar irin sun yi withdraw ɗin ko kuma sun yi linking na account kai 24 hours, za a baka ₦450. In kai ka gayyaci mutane biyar active, 465. In ka gayyaci mutane 20 kuma suka kasance active, akwai 1,500 da za a baka. So wannan kenan yadda ake cire kuɗi. Kuma zaka dawo ɓangaren account kamar haka. Idan ka dawo ɓangaren account, zaka danna akan account withdraw ɗin nan kamar haka. Zaka yi setting na account naka kafin ka je ka withdraw. Ga nan zaka zai baka dama ka setting na account naka domin ka abin nan. Zaka danna akan add bank ɗin nan kamar haka. Idan ka danna akan add bank, sai ka seta account number naka, sunan banki, account number, account holder name da sunan account, sai ka sa email, sai ka sa phone number naka, kawai sai ka saving. So minimum withdraw ₦3,300 ne. Kana yin withdraw immediately a zai sauka. Sannan kuma ana yin withdraw a rana ne sau 10. A rana sau 10 ake withdraw. Muna godiya da kasance da ku da Uzairu TV Village, sai da mun haɗe da ku a bidiyo na gaba.